Sashin Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji ma'aikatan kashe gobara a Faransa da Spaniya sun tashi haikan wajen ganin sun shawo kan gobarar dajin da ke haifar da barazana a yankunan ƙasashen su. A jihar Kaduna, Najeriya, ana ci gaba da zaman zulumi da fargaba a ƙaramar hukumar Kauru bayan da 'yan bindiga suka afkawa ƙauyen Chawai tare da hallaka mutum 30.
'Yan bindiga suka shiga sun fara harbe-harbe, duka dai an kashe mutane guda 30, 28 ne muka sa su a mortuary. Ba wani fada wai tsakanin manomi da kuma masu kiwo, a'a.
A sakwatan Najeriya ma matsalar tsaron ce ta sa aka rufe makarantun firamare da sakandare a ƙaramar hukumar Wamako a jamhuriyar Nijar. 'Yan ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan cikar gwamnatin mulkin sojin ƙasar shekara 3.
Ta wani fanni alhamdulillah an ci gaba, ta wani fanni kuma akwai naƙasu. Misali, abin da aka ci gaba fannin lafiya.
A halin da muke ciki na ƙalubalen da muke fuskanta na rashin tsaro, in babu tsaro duk abin da muke tunanin mu saurari labaran ba za a samu ba wannan abu.
To za ku ji wannan da ma wasu rahotannin, amma duka sai bayan Badriyya Tijjani Kalarawi ta gabatar da labaran duniya.
'Yan kwana-kwana a Faransa sun ce sun gagara shawo kan matsalar gobarar daji wadda ke yaɗuwa zuwa kudu maso gabashin birnin Bodo. Magajin birnin Thomas Cazenave ya ce sun shirya wa dukkan ƙalubalen da ka iya tasowa a wannan lokacin. Gobarar dajin ta yi ɓarna a yankin Gironde da kuma Var da Haute-Corse da kuma Landes. An kuma kwashe mutum kusan 250,000 daga waɗannan yankunan.
In southwest France, there's been a slight let-up in the main fires.
Wakilin BBC ya ce gobarar ta ɗallafa a kudu maso gabashin Faransa sakamakon garguwar iska da kuma ruwan saman da aka yi da tsakar dare. Wani ɗan kwana-kwana ya shaida masa sun samu nasarar shawo kan gobarar. Ministan harkokin wajen Faransa Laurent Nuñez ya shaida taron kwamitin gwamnati kan ibtila'in gobarar har yanzu ba a fita daga haɗari ba, dole ne mutane su ɗauki matakin kariya. Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya kai ziyara yankin Castellon da ke fama da wutar daji, inda jami'ai ke fargabar lamarin zai ƙara munana. Mr. Sanchez in ya yi gargaɗin za a shiga mummunan yanayi a ƙoƙarin da ake yi na shawo kan gobarar, a kuma daidai lokacin da ake sa ran shigowar tsananin zafi.
A wildfire in Castellon province, north of the city of
Wakilar BBC ta ce gobarar dajin da ta fara a Castello a arewacin birnin Valencia ta shafe kusan kilomita 43. 'Yan kwana-kwana na bakin ƙoƙarin su kuma suna fatan shawo kan lamarin idan aka samu kyawun yanayi. Rahotanni na cewa wasu mutum 40 na cikin mummunan yanayi sakamakon shakar hayaƙi. Sama da mutum 90,000 ne suka tserewa gidajensu a yankin da gobarar dajin ta fi shafa. Matasan da suka jagoranci zanga-zangar ta tilasta ministan ilimin Indiya yin murabus sun yi kira ga hukumomi su ɗauki dukkan matakan da suka kamata kuma su saki dukkan waɗanda aka kama a lokacin zanga-zangar wadda aka yi makonni ana yi a ɗaukacin ƙasar. Gangamin da aka yi wa laƙabi da Cockroach Janata Party ya fara zanga-zangar ne kan kwarmata takardar jarabawa gabanin rubutawa.
The Cockroach Janata Party said apart from the detentions,
Wakilin BBC ya ci gangamin na Cockroach ɗin sun ce baya ga kama mutanen su an kuma ci zarafin ɗaruruwa a babban birnin ƙasar da wasu wurare. Ana tsare da su a Saman da kuma gabashin Bengal da Bihar. Gwamnatin Indiyar dai ta sanar da amincewa da buƙatun masu boran, ciki har da sakin dubban wato dukkan waɗanda ake tsare da su. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Sudan sun sake karɓe ikon wata babbar hanya da ta taso daga birnin Khartoum zuwa arewacin El Ubaid da aka yi wa ƙawanya a jihar Kordofan bayan shafe kwanaki 2 ana gwabza faɗa. Tun dai a watan Afrilun 2023 da yaƙin basasar Sudan ɗin ya ɓarke, 'yan tawayen RSF ke iko da babbar hanyar mai nisan kilomita 350. Mai magana da yawun sojin Sudan ya ce sun karɓe ikon garuruwa da ƙauyukan da ke yankin yayin da dakarun RSF suka tsere daga ciki.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta jima tana gargaɗin mummunan halin jin kai da kusan farar hula 500,000 ke ciki a El Ubaid, inda RSF ke ruwan bama-bamai da jirage marasa matuƙa. A ɓangare guda kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kiyasan sama da mutum 400,000 ne aka kashe, wasu miliyan 15 kuma sun rasa mahallansu tun fara yaƙin na Sudan. Hukumomi a arewacin yankin Tigray na Habasha sun amince da kasafin kuɗin da ya kai sama da dala miliyan 400 a daidai lokacin da tashin hankali ke karuwa tsakaninsu da gwamnati. Shugabannin yankin na Tigray sun zargi gwamnati da katsewa yankin tallafi da kuma takaita farar hula samun ababen more rayuwa, wanda hakan ya saba wa yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma da ta kawo ƙarshen yaƙin basasar da ƙasar ta shiga a shekarar 2022. Shugaban yankin Debretsion Gebremichael ya yi gargaɗin idan aka ci gaba da tafiya a haka, to yankin na Tigray zai ɗauki matakin kare kai matuƙar ba a shawo kan lamarin cikin lumana ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaishe ki Badriyya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu sai rahotanni. Masu kashe gobara a Faransa da Spaniya sun tashi haikan wajen ganin sun shawo kan gobarar dajin da masu hasashe ke gargaɗin za ta munana saboda yanayi na tsananin zafi da ake hasashe a tsakiyar wannan mako. Magajin birnin Bordeaux Thomas Cazeneuve ya ce suna cikin shirin kota kwana. Gobarar da ta barna a yankin Gironde na ɗaya daga cikin gobarar dajin da ake nuna fargaba a Faransa. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A kudu maso yammacin Faransa, gobarar ta ɗan lafa saboda raguwar kaɗawar iska da kuma ɗan ruwan sama da aka samu cikin dare. Wani jami'in kashe gobara ya ce sun yi nasarar shawo kan lamarin wanda a baya ya sha ƙarfinsu, kuma adadin wuraren da gobarar ke ci sun ragu. Sai dai a cewarsa ba wai hakan na nufin an shawo kan wutar gabaki ɗaya ba. Ana hasashen daga gobe Talata za a shiga yanayi na tsananin zafi a kusa da Bordeaux. Haka lamarin yake a Sifaniya ma, inda jami'an kashe gobara suke ganin za a samu sauƙi na ɗan kwanaki 2 da za su yi amfani da su wajen shawo kan manyan wuraren da gobarar ke ci a kusa da Madrid da kuma Valencia. Firaministan Sifaniya Pedro Sanchez na ziyarar dubban mutane suka fice daga gidajensu. A gefe guda kuma, wata babbar jami'a a yankin Gironde da ke Faransa ta nanata shawarar da ta bayar ga masu zuwa hutu ko yawon buɗe ido da ke shirin zuwa yankin da kar su zo saboda fargabar ta'azzarar lamarin. Da yake magana jim kaɗan bayan wani taron gaggawa da gwamnati ta yi, ministan kula da harkokin cikin gida na Faransa Laurent Nunez ya ce har yanzu ana cikin wani hali mara kyau a Gironde. Ya gargaɗin cewa har yanzu ba a fita daga haɗari ba. Ana amfani da jiragen sama dai na musamman wajen shawo kan gobarar dajin a Faransa, inda jiragen ke ta watsa wani sinadari kan wutar. Sinadarin na aiki ne ta hanyar hana wutar samun iska wanda ke rage bazuwarta.
A gaishe ki Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, ana ci gaba da zaman zulumi da fargaba a ƙauyen Chawai da ke karamar hukumar Kauru bayan da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka afkawa ƙauyen, inda suka halaka mutum 30 da raunata wasu bakwai. Wato wasu bakwai. 'Yan bindigar, wanda bayanai suka ce sun kai fiye da 50, sun afkawa ƙauyen ne da misalin ƙarfe 12 na daren Lahadi, a inda suka afkawa gidajen mutane da kuma ƙona shaguna baya ga satar kayan abinci. Ga Aisha Sharifafa da ƙarin bayani.
Bayanai sun ce waɗanda ake zargi 'yan bindigar ne sun shiga ƙauyen ne inda suka riƙa bi gida-gida suna harba mutane da kuma ɓalla shaguna, inda suka kashe mutum 30 ciki har da yara da mata da kuma maza, abin da ya ƙara ɗaga hankalin mazauna ƙauyen, kamar yadda wani mazaunin wajen Rabaran Mark Bisan ya shaida mini ta wayar tarho.
Mutanen suna kwance misali wurin ƙarfe 12 na dare na jiya, sun bi kowanne gida a garin. Duka dai an kashe mutane guda 30, 28 ne muka sa su a mortuary yanzu.
Eh, suna ɗakin ajiyar gawa.
Ba wani fada wai tsakanin manomi da kuma masu kiwo, a'a. Sannan duk waɗansu shaguna a garin an koko ne.
Misali ka ce mutum 28 ne, ina guda biyun suke kuma?
Ai wadda suke da wancan gawakin sun ce wai su ba za su yadda a kai gawansu a mortuary ba, sun ɗauka nasu kawai sun je sun binne.
Misali waɗanda aka kashe ɗin maza ne ko mata?
Da maza da mata da yara.
Yara ƙanana sun ɗan yawa, mata da maza kuma a garwaye.
A lokacin da waɗannan 'yan bindiga suka zo, babu jami'an tsaro a garin?
A cikin garin dai ba jami'an tsaro, amma a ƙauyuka akwai ɗan jami'an tsaro, sojoji, ƙauyuka da ke kewaye da garin, kuma an gaya wa jami'an tsaro din amma ba su zo ba. Waɗannan bindiga sun ta yi kashe-kashen nan bisa da awoyi 3 suna ta harbi, ba wani jami'an tsaro da suka zo.
Shin sun tafi da mutane ne bayan kashe mutanen da suka yi?
Ba su tafi da kowa ba, kashe ne kawai suka zo sun yi, sannan mutane.